Mustapha kalifan Allah san babu ya kai. Ya wanda ke wa mai baba akwai da kafa ya tsaya in an nufe ka ba a garari. Kai ne kake fusuna da sufa ba irin taka wahdaniya ta Allah wuciri. Ni taimakon kashi na kabiɗa a gida da dawa domin na kauce dukkan haɗari. Na yaba wa shugaba na halitta jirgin Allah wanda in ka haushi tsabar daɗi sai ka gyaɗa kai. Ya Rabbu kai salati da yawa ga uban tafiya mai sa abi ka ko an ƙyaso. Har Ali baiti ‘ya'yan Zara wudiyan Ahmad mai kin kuto kafa ta yi da faso. Ya Rabbu har sabbai na sama da suka yi shiri komai su bar shi Mahmudu su so. Har auliya wa Ashar Ahmad Tijjani da Shar Jilani har da baban faira Shakbar Hama da kai. Kowa gwanin sake so ya yaba to ku bar ni kawai in koɗana wa mai jan ragama. Ya shehi sani ka zam hadiri malafar duniya mai zub da yayyafi sa azuma. Har dawa kwai iyayen tafiya wanda dole a yau zan sa su dan suna yin hidima. Ashar Ma'azu na gaishe ka hidimar da kake gun Mustapha ma'aikin Allah mu fatan mu ta kai. Na shaida Rabbu shi shi ɗaya ne Mahamudu kuma bawa gare shi manzo na sane. Bayan hakan ga kome na faɗa ku yi min afuwa wallahi matsayin annabu ne. Duk talikin da yau za ka gani a cikin duniya mai sarrafa shi to annabu ne. Har Rabbu na ji bautarsa yake sanadin shirya duk arzikin da Allah ya riga san bai da ya kai. Ya Mustapha salamu alaika fitilar Allah mai haska ƙauyuka har da gari. Domin ka Rabbu ‘yanta yake burinsa kawai kowa ya so Imamul Bashari. In har ka so shi to Rabbu da kai zai alfahari wallahi ko a yawmil hashari. So babu bi yana amfani bi in ba so ƙarshen ta hallaka za ka shiga har ba mu da kai. In ka ji Abdu tabbas shi ne amma ka sani mulkin ilahu na tare da shi. Mai sa ilahu yai shi ɗaya ne ku tsaya ku jiya duk mai musu ku ƙyale ni da shi. Walla rashin rabo ne ke sa a yi inkarin matsayin da Rabbana ya aza shi. In ba rashin rabo ba meye ne zai sa a faɗa ma martabar ma'aikin Allah ka girgiza kai. Kuma jarumi a filin daga ma shi ɗaya ne in gashi babu mai nuna isa. Ranar Badar magauta sun zo domin su kashe Mamudu shi da duk tawagarsa. Kuma rundunar magautan da yawa wanda za.
Take Rabbu ya amsa kiran wannan bawa mai ɗaukaka da girman lamari. Sai ga mala'iku sun sauko daga Rabbu kawai domin su taimakawa bashari. Tabbas waɗansu sun zo gurbin wasu sai a gabanmu da taimako na Allah wutiri. Wasu kuma sai a yaƙin ƙarshe za su so su taya mu mu ƙara ɗaga kalmar Allahn da ya yi ni da kai. To dai a ƙarshe shi ya yi nasara yaƙin da aka yi baban Batulu birnin ilimi. Zakin ilahu ba ka tsoro a cikin tawaga balle a ce kana yin zulumi. Kakar maza da dama madi a cikin Arabi, wasu kuma masu yaran ajami. Al-Mustapha hakikar lamari kuma mai nasara, tutar ilahu ta ƙara sama da ta rabu da kai. E ga shamaki tsakanin Allahu da bayinsa mai wa ilahu yayi mana ne. Duk sanda laifuka yayi yawa sai Rabu ya ce ka faɗa wa al'umma ya haka ne. Sai Mustapha ya ringa nasiha gun al'umma domin ya ƙara shaida musu ne. A taƙaice sai ya ce wa jama'a laifin da kuke gurbin ilahu ya fara yawa, ku kula mana kai. E kuma arzikin ma'aikin Allah aka manna haka ba dan da shi ba damun ji jiki. Yin rangwame da samun afuwa a gurin Allah sun samu ne saboda ma'aiki. Wai ko da naka kaso na wani in ji Hausawa to mu gwaninmu ya zarci aki. Don ko da yaushe begensa muke kuma sansa muke, sanadinsa zan yi fansar raina a cire mun kai. Nan gun sowa ce na huta Mahmudu ka ce ka karɓi wanga waƙen da na yi. Na roƙi Rabbu ya yi ta salati adadin ƙudurarsa da dukkanin halittun da ya yi. Daga ni Abbasi ɗagun Ishaq wanda ke fahari da Abul Futuhi mai kyan yanayi. Daga ƙarshe zan kira ummina wacce ta yi reno ta yi tarbiya ta zama dalilin sada ni da kai.